Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na bace. Babi na 42. Cikin gida ta dawo wajen su Halima suka riƙa kallonta suna yi mata dariyar shaƙiyanci ƙasa-ƙasa. Gane suna mata wani kallon ne ya sa ta dalla musu harara ta ce, "Idan ba wani abin na aikata na haramun ba, munafukan banza, ke ran nan dai babu wani hirar kirki da aka yi da ita, abu kaɗan sai faɗa ko ta fashe musu da kuka." Abin har mamaki ya riƙa ba Halima, a yadda ta san halin Maryam da taurin zuciya. Don haka ma ba su jira MD ba suka yi mata sallama suka wuce. Shi kan MD yana fita a gidan kansa ya tsaya ofis ɗin D-boy ya nufa. Sosai ya samu tarba daga wajen D-boy ɗin, hakan kuwa ya masa daɗi. Bayan ya ɗan sha ruwa da lemun da ya sa aka kawo masa ne suka soma tattaunawa akan maganar da ya kawo shi. Na san za ka yi mamaki idan na ce maka har yanzu tsayin shekara ukun nan babu wanda ya taɓa ko sile a cikin wannan dukiyar, kuma hakan ya faru ne sakamakon shawarar Dad ɗina. Zan faɗa maka abin da baka sani ba kuma baka tambaya ba, yallaɓai. Kamar yadda ka sani, mu Yarbawa ne daga wani yanki na kudancin Arewa, inda kakana Malam Abdullatif yake da matan aure guda biyu, yara tara, duka maza. Ba shi da 'ya mace ko guda. Abba Abubakar da Dad ɗina yake amfani da shi ba shi ne asalin sunansa ba, shi sunansa Abdulfatah Abdullatif. Ya ɓoye asalin sunansa ne akan ɓarnar da yake aikatawa, wanda sam momina ba ta tare da shi. Kullum cikin faɗa masa gaskiya take. Hakan ne ya sa kullum babu jituwa tsakaninsu, saboda baya amsar gaskiyar da ta zo masa da shi. Kamar yadda na faɗa maka tun farko, babana yaransa tara, duka maza. Mamar su Dad ɗina ita kaɗai take da guda takwas, wato Hajiya Jummai, sai Hajiya Alisa da ke da guda ɗaya tak. Dukansu suna da zuciyar neman na kansu, duk da cewa Abdullatif baya bari su yi ma yaransu komai da kansu kamar yadda al'adar Yoruba yake, amma bai hana su neman na kansu ba. Zaman lafiyarsu kuwa ya samo asali ne daga tsantsar haƙuri da kawaici irin na Alisa. Sam ba ta taɓa tanka wa Jummai akan duk wani tashen bala'inta. Yau da gobe har ita ma ta watsar da komai ta rungume ta suka zauna lafiya, har ba ka gane wane hali suke ciki saboda tsabar haɗin kansu. Yayin da suka dage tuƙuru wajen ba ma su Dad ilimi, har haƙansu ya cimma ruwa. Abba Abubakar da ka gan shi shi ne mahaifin Saira, sunansa Muhammad, sunan mahaifin kakanmu, sannan Abubakar sunan yayan Alisa ne. Yana amfani da sunan ne saboda shi ne ya ɗauki nauyin komai na rayuwar shi gaba ɗaya, har da wasu daga cikin yayyena da yake shi Allah bai ba shi haihuwa ba, ga shi mai kuɗin gaske. Haka rayuwar ta ta ja har zuwa sanda yara biyu suka kammala karatunsu na likita. A wata jiha Abdullatif ya ɗebi yaransa guda biyu domin taya su murna da kuma tahowa da shi. A hanyarsu na dawowa ne suka yi accident, babu wanda ya rayu a cikin motar. Ba ɗan ƙaramin girgiza wannan family suka yi ba. Bayan share makoki da kammala takaba suka ci gaba da rayuwarsu. Kamar da haka Alisa ta ci gaba da taimaka wa Jummai, tunda ita tana da yaya Abubakar, wanda duk neman shi a kanta ne da yaronta, don matar shi ta jima da rasuwa. Bai fi shekara guda tsakani ba shi ma yayan Alisa ya rasu. Ba ɗan ƙaramin girgiza ta mutuwar ya yi ba, har sai da ta kwanta jinya. Sannan tun kan ya rasu ya mallaka wa Abba dukan dukiyar da ya mallaka, wanda ya gigita su matuƙa, don ba ƙananun kuɗaɗe ba ne. Babu jimawa ita ma Jummai ta rasu sakamakon ciwon cikin da ya turnuƙe ta dare ɗaya. Haka dai Alisa ta ci gaba da kula da su da su huɗu, tare da ba su manyan jari daga dukiyar ɗan uwansu, duk da cewa ta san suna da manyan ayyukansu da ɗan uwanta ya samar musu kafin rasuwar shi. Shi kam Abba bai ma fara aikin gwamnatin ba, saboda irin dukiyar da ya gada, ko bai yi aiki ba ya ishe shi da iya adadin yaran da zai haifa. Hakan ya sa ya faɗa harkar da kawunsa yake yi na kasuwanci zuwa ƙasashen ƙetare, har zuwa sanda Allah ya haɗa shi da Zainab mahaifiyar Saira, wacce ran nan da ta haifi Saira Allah ya yi wa Alisa rasuwa. Haka Abba ya ci gaba da kula da 'yan uwansa akan komai na rayuwarsu, da kuma taimaka musu wajen samun ƙarin girma a ayyukansu, ga kuma kasuwanci da Abban ya ɗora su a kai. Suna zaman lafiya tare da ƙaunar juna da tsantsar shaƙuwa. Abin da zai baka mamaki da takaici shi ne, daga lokacin da Abba ya hatsari shi da matarsa Zainab motarsu ta kama da wuta, da farko su Abba sun gigice da rasuwar ɗan uwansu, daga baya kuma sai suka koma kan dukiyarsa tare da son salwantar da wannan shi ne dalilinta na guduwa, don su ne ba su ba ne Allah ne ya sani, an sha turowa a kashe ta, amma babu nasara. Hakan ne ya sa ta gudu.
Da farko bara ta fara a ƙarƙashin gadar, daga baya sai wajen ya koma makwancinta bayan ta samu sana'ar tallar doya gasasshe. Haka nan wani tsumammiyar rigima ne a kwance tsakanin Dad da 'yan uwansa, don ban san manufarsa ba, amma duniyar har yau ba su taɓa ko sile ba. Ka ga ma takardar nan dukansu. Diwai ya ƙarasa yana tura wa MD takardun. Kafe shi MD ya yi da idanuwansa yana mamakin yadda Diwai ya faɗa masa komai, kamar yadda amintaccen Alhaji Abba ya faɗa masa har da ƙarin shaidu. Na gode sosai D-boy. Mama na tana yawan ce min ramin ƙarya wata hanya ce da baya ɓullewa duk tsanani. Mu yi gaskiya domin ita ce za ta fitar da mu a duk wani sarƙar da zai ɗaure mu. Wani irin murmushi D-boy ya yi ya ɗan bugi kafaɗar shi, suka yi sallama. Har ya miƙe D-boy ya ce, "Kai ka ƙwace Maryam, Abba kuma ya ƙwace Dida. Sai a taimaka a bani Saira kar da mutu gwauro." Sosai maganar D-boy ya ba wa MD dariya, sai ya murmusa yana nuna D-boy tare da girgiza kai. Ko da ya fita gidansu ya nufa, can ya tadda tashin hankali. Baffa baya nan, ga kuma Sailuba ta zo sai shan wallahi take akan yau ba za ta bar gidan ba sai da kan Dida a hannunta. Ga wani irin fitinannen ihu da take kurmawa. Tun bayan da Baffa ya sanar masa ya sake ta tare da kora ta ƙauye, yau tsayin sati guda kenan bai ƙara bi ta kan zancenta ba. Yau kuwa tun da ya ganta ya san wani mugun abun ta ƙullo, don ya fi kowa sanin ainihin halin Sailuba. Tana ganin MD sai ta yo kanshi tana faɗin, "Ga babban makirin nan wanda ya gagare ni ya gagari duniya. Ha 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 ha." Daga yanayin yadda ta yi maganar tare da mahaukaciyar dariyar da ta saki, ya san cewa Sailuba an tafi Zaria. Ƙarshen dai alewa ƙasa. Dama in ji masu iya magana, yau ya ga ƙarshen duk wani tuggu na Sailuba da ƙawarta, wanda suke ganin sun gagari kowa sun fi ƙarfin kowa, yau ga shi ƙarshensu ya zo a wulaƙance. Tur da wanda ya zaɓi wani Allah a matsayin abin dogaransa. Yana kallon ta ta kama yagar kayan jikinta tana ihu, tana faɗin, "Idan ka gagari duniya to ai ni baka gagare ni ba. Ha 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 ha." MD ya tuna da Ammi, ya so a ce tana raye ta ga ƙarshen wanda suka hana rayuwarta sakat, suka hana ta jin daɗin duniya da na rayuwa. Yau ga yadda duniya ta yi da su, sannan su je su tarar da sakamakonsu na can. Kai Allah ka fishe mu taɓewa duniya da lahira, amin. Yadda ta arta a guje haka MD ya fito shi ma da sauri ya ce mai gadi ya buɗe mata ƙofar. Ai kuwa da sauri ya buɗe yana faɗin, "Allah ya raka taki gona, dama ƙarshen irin ku kenan azzalumai." Cikin gidan ya dawo ya buga ma Dida ƙofar, jin shi ne ya sa ta buɗe, ta ci kuka har ta gode wa Allah. Tausayinta ne ya kama shi, ya ce, "Ina su Baffan?" Tun jiya suka je ƙauye shi da Inna da Nassar. Ok, daga haka suka ɗan taɓa hira ya koma gida. Bai tarar da su Halima ba, ya tambayi Maryam ta ce iskanci suke min ni kuma na kora su, tunda na ga ai gidana ne ko? Yanayin yadda ta yi maganar ya ba shi dariya. Amma sanin halin rigimar ta sai ya danne ya ce, ai har mai gidan ma duka naki ne. To ina alawar madara da murucin ko ka manta? Wa ya isa manta aiken uwar gidansa? Yana mota. To maza a ɗauko, an gama ranki shi daɗe. Haka MD ya ci gaba da bincike akan mutuwar iyayen Saira, wanda duk wani bincikensa ya nuna hatsari suka yi, sai kuma ya koma neman dalilin da ya sa su Alhaji Abba suka kammala dukiyar yarinyar waje guda ba tare da sun taɓa ko sisi ba har tsayin shekara 4. Sai dai bai bari ko D-boy ya san da wannan binciken ba har zuwa sanda komai ya kammala. Sannan ya nuna wa D-boy komai tare da faɗa masa ƙudurin tare da son shigar da ƙarar Dad ɗin nasa a kotu don gano dalilin shi na ƙyale ɗiyar ɗan uwansa tana watangaririya a titi. D-boy ya ce, "Ina ganin ba sai ka yi hakan ba MD, ni zan tambaye sa da kaina, kuma na san insha Allah zai faɗa min." To a hakan suka bar maganar, wanda suka ci gaba da shige da ficensu, wanda MD baya ɓoye wa Baffa da Inna komai, saboda tsabar tsoron abin da zai je ya zo. Amma daga baya sai suke bin sa da addu'a. Shi kam Abba Abubakar da ya gane D-boy ya gama kwashe komai da dukkan bayanan sirrin ya bai ma MD, hakan ya sa ya taka har ofis ɗin MD da kanshi ya kai masa sauran bayanin, ya ce kuma idan ya isa ya kai mashi. Rabuwar dai ba a yi mai daɗi ba, da Abba da MD kamar yadda suka saba duk sanda za su haɗu. Sai bayan fitar Abban ne MD ya duba abubuwan da Abban ya kawo masa. Ya yi matuƙar mamakin ganin abin da yake ciki tare da bayanan. Sai kawai ya yi murmushi ya haɗa komai ya fice zuwa gidansu. A falo ya tadda su duka ana buga rikici tsakanin Inna da Saira, wacce tana ganin shi ta wani nutsu kamar ba ita ce suke faɗa da Inna akan tuwon dawa da Innan ta ce kowa shi zai ci. Saira ta ce su ba za su ci tuwo ba, kowa ya ci zaɓinsa. Shi ne fa suke ta musu akan hakan.
Bayan MD ya gaida iyayen nasa da kakar su Saira kuma ta gaida shi, nan ya shiga mata tambaya akan rasuwar iyayenta. Ta ce, "Bros, ni dai akwai ayar tambaya akan direba, wanda tun sanda abin ya faru ba su ƙara ganin shi ba." MD ya ce, "Akwai wata alama da kika gani wacce ta sa kike zargin shi direban?" "Eh bros, ya fara ne da son sanin ainihin sirrika na babana ta hanyar tambaya na ganin kamar ba ni da wani wayo. Daga haka kuma sai na ga duk sanda za su fita da abbanmu sai ya keɓe ya fara yin waya, sannan kuma duk gidan kewaye yake da CCTV kyamara da babu wanda ya san da ita, daga ni sai abbanmu da mamina." Wata irin ajiyar zuciya MD ya sauke, ganin cewa ya ma samu mafita cikin sauƙi. Don haka ya yi sallama da su ya wuce inda ya tarar da gimbiyar tasa ta cika ta yi fam, saboda tun da ta fice tun 7 ko waya bai samu damar yo mata ba, saboda ayyukan da suka yi masa yawa. Da ƙyar ya samu ya rarrashe ta. Haka dai rayuwa ta ci gaba da gurgurawa aka yi bincike. A taƙaice dai direba abban su Saira shi ya haɗa komai. Hakan ne ya sa su kuma 'yan uwansa suka banzantar da rayuwar Saira don son gano dalilin mutuwar ɗan uwansu. Duk harin da aka riƙa kai mata shi ne, domin bai yi tunanin babu ita aka yi tafiyar ba. Hakan ya sa yake son kashe ta ya kwashe komai na mahaifinta ya gudu. Ko da ta gane ana son raba ta da rayuwarta ne ya sa ta gudu, inda take ganin babu mai ganin ta, domin ta yi nisa da garinsu sosai. Sai da Alhaji Abba ya san inda take domin kullum cikin bibiyar ta yake. Bayan bincike da shaidu da ƙwararan hujjoji aka yanke wa mai laifi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sannan Abba Abubakar ya nuna yana son karɓar ɗiyarsa daga hannun Baffa. Nan fa Baffa ya ce bai san zance ba. Ba tare da wata damuwa ba shi da 'yan uwansa suka ce a bar masa, don babu wanda bai san niyyar Baffa ba. Bayan shekara guda Dida ta haifo yaranta guda biyu, mace da namiji. Zo ku ga haukan murna wajen Maryam da Nassar, wanda a lokacin ita ma tana ɗauke da nata cikin. Ranar suna na zagayowa aka sha shagali, inda ya sa wa yaran sunan Aminatu da babban amininsa Hassan. Bayan wasu 'yan watanni ita ma Maryam ta haifi kyakkyawar ɗiyarta, ita ma dai sunan Amma ta ci, suna kiranta da Amal. Rayuwar tasu wata irin rayuwa ce mai matuƙar daɗi, garɗi da tsantsar soyayya, ga kula da juna, sam ba sa son ganin ɓacin ran junansu. Bayan shekara 5, abubuwan mamaki da na farin ciki sun faru da yawa. Daga ciki akwai auren aminanta guda biyu Maryam da Halima, sai kuma auren Diboy da Saira, sai kuma ita da Allah ya kuma ba wa ƙaruwar 'yan biyu duka maza, wanda aka bar su da sunansu na Hassan da Husaini. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka anan muka kawo ƙarshen littafin Ba Jini Na Bace. Littafi ya yi yawa kuma ya yi ma'ana, alhamdulillah, masha Allah. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode masu sauraron mu, masu comment ma ina gani ina jin daɗi, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan za ku ci gaba da bibiyar Tutar Arewa TV domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai, mun gode.